Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho, babi na 30. Kar ku manta da like, comment and gode. To inda kin wulaƙanta ni na ɗauka, yanzu wallahi ba zan ɗauka ba. Don aure ba wasa ba ne. Gara tun wuri ki san me kike yi. Cewar Habibu rai a ɓaci. Kar ka kuma haɗa kanka da ni in kana son kanka da mutunci. Cewar Khadija cikin kuka. Ke ni ma fa ba mutunci gare ni ba. Dan kin ga ina binki a hankali. Sauran wani ce fa ke na aura na rufa miki asiri. Don haka matso ki ci kaza ki buɗa min in ɗan ci. Cewar Habibu. Ko da ragowar wani ce ta fi ƙarfin taɓawarka wallahi. Jibe ka. Uwa alade shine har kake son mu'amala ta haɗa mu? Ai wallahi. Bata ƙarasa me take son faɗi ba. Ta ji ya sure ta zuwa gado. Iya ƙarfinta take kokawar ƙwacewa. Amma Habibu ya fi gaban ƙwacewarta. Tana ji tana gani ya mata tsirara. A bar shi baƙa siɗik mai tsayi da kauri. Ya auna mata cikin ramanta. Wani kukan takaici da baƙin ciki ne ya turnuƙe Khadija. Aiko sakin jikinta ta yi tana jin yadda Habibu Cugan ke watandar ƙasan nata ba ta da ikon hana shi. Ga abar tashi har wuyanta take jinta. Wannan dare haka Khadija ta yi cikin baƙin ciki. Shigo ango lafiya lau. Ya saki bakin shi yana munsharinsa irin mai gurnanin nan. Ko da gari ya waye wanka ya yi sallah. Khadija ba ta da yadda ta iya, dole ta shiga ita ma ta yi. Ta zo ta yi sallah tana kuka. Tana tsaka da addu'a Habibu ya zo gabanta. Da aba a tsaye ya ce, Hadiza, ɗan kau da zaninki a nan ma inda kike in miki kafi shayi. Na ji daɗin ki jiya wallahi. Tsabar takaici komawa ta yi kamar saƙago ta bi shi da kallo. Ba ta da niyyar yin abin da ya ce ɗin. Aiko turmushi ta yi a gurin ya ɗage mata ƙafafu sama. Tana turje-turje. Duk da haka sai da ya tura abar tasa. Da ƙarfin shi yake yi, aiko ihun ta a tsakar gida inda sauran mutanen gidan sai kowa ya ji ta. Habibu ya fi awa a kanta kamin ya bar ta ya sake wanka ya fice. Rarrafawa ta yi ta wanka tana kuka. Tana jera wa Zara Allah ya isa ta fi kwando. Tana fitowa wayarta ta janyo lambar Zara ta kira, wacce ke kwance daɗi na shan ta yi ɗaiɗai tana jin daɗin na ratsa ta. Hannunta ne ya kai kan wayar, ganin sunan Khadija ne ke kira ya sa ta ɗaga. Cikin muryar da duk wanda ya ji ya san ba ta seti ta ce, amarya, ya aka yi ne? Ta faɗi tana jin nishi. Allah ya isa tsakanina da ke Zara. Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Cewar Khadija cikin kuka. Ash daɗi, kai a hankali. Cewar Zara sannan ta ba Khadija amsa. Ni ma wannan daɗin da kika hana ajiyar da ni tun farko, ni ma Allah ya isa. Cewar Zara tana ƙara turawa daɗi. Muguwa, ki rasa wa zaki haɗa ni da shi sai Habibu Cogal. Mai ƙatuwar aba. Uwa jaki da bai san darajar mace ba. Zara kin gama da ni. Ta faɗi tana rushewa da kuka. Irin ta za a yi min aiki da ita yanzu bai. Cewar Zara gami da kashe wayar. Ta ware wa daɗi duniyar shi. Don kullum ƙarfin sha'awar ta ƙaruwa yake mai. San hankalin daɗi bai kan wayar da Zara ke yi ba. Shi yasa bai san ma me take cewa ba. In yana gaban abinta mancewa yake yi da komai. Khadija kifewa ta yi a gurin tana kuka mai tsuma zuciya. Da da na sani, da ta san haka Zara za ta yi mata, da tun farko ba za ta fara cewa tana son ubanta ba. Yini ta yi a ɗaki ko waje ba ta leƙa ba. Sai dai in aka kawo mata abinci ta amsa ta ajiye, ko buɗewa ba ta yi. Ana isha'i Habibu ya dawo gida saboda sanyi ake yi. Gashi ya sha maganin ƙarfin maza. Yana shiga ya same ta tana bacci akan abin sallah. Shi bai damu da sai ya mata wasa ba, amma yadda fararen na shanunta yau suka fito ta saman rigarta sosai suka ba shi sha'awa. Ya yaye mata riga, aiko suka fito farare da su jajir. Bakinsa ya ɗora a kai ya fara tsotsar mata. Kamar a mafarki Khadija ta ji ana sha mata shanun nata. Ga mutum kwance a kanta. Aiko ta buɗe ido ta san waye, shi yasa bata yi yunƙurin hana shi ba. Dan ta san ita ce za ta yi ƙarfi, idan ta san ita ce za ta yi ƙarfi zai gwada mata. Kai ya karya ta a banza. Haka ya zaro a bashi ya zura mata ita duka. Hawaye kawai take yi don ba ta da sauran mafita.
Cikin wata guda in kaga Khadija zaka ɗauka ta shekara tana ciwo. Ga shigo ta kira Daɗi bai ɗauka. Abin ya mata yawa. Gashi miji kamar dabba, komai sai dai ya mata da ƙarfi. Ga gorin ita ba budurwa ba ce, rashin mutunci kala-kala. Yau kamar an tsungule ta bayan fitar Habibu. Kiran Hajiya ya faɗo mata a rai, wanda bata yi tunanin hakan ba tun bayan kawo ta. Aiko tana kira ta yi sa Hajiyar na kusa ta ɗaga. Ai Khadija na jin muryar ta fashe da kuka mai taɓa zuciya, inda hankalin Hajiya ya tashi sosai. Ta shiga tambayar ta me ke faruwa da ita. Aiko cikin kuka Khadija ta faɗa Hajiya komai, wanda Hajiya sai da ta yi kuka na tausayin Khadija. Ki daina kuka Khadija, zan zo da kaina in ga matsugunin naki don in san matakin da zan ɗauka. Cewar Hajiya cikin rarrashi. Sun jima a wayar tana kwantar mata da hankali kan cewa in ta zo ta ga ba daidai ba, ɗauko ta za ta yi. Khadija ta shiga farin ciki jin cewa Hajiya za ta zo ta tafi da ita, yini ta yi cikin walwala. Ita kuwa Hajiya suna gama wayar ta sa aka kai ta gidan Daɗi, don ta san yau yana gidan. Ta je ta ji wani kalar miji ya aura Khadija. A falo ta same shi, Zara na gyara mishi kafa cikin mutunta suka tarba Hajiya, duk da bai san da zuwanta ba. Bayan sun gaisa ne Hajiya ta dubi Daɗi ta ce, saboda Khadija ta ma laifi ne yasa ka aura mata wanda zai kashe ta? Sammani? Cewar Hajiya rai a ɓaci. Haba Hajiya, ya za a yi in yi hakan? Ke ma ai kin san ba zan yi haka ba. Wannan mijin da ta aura tsohon saurayinta ne. Hasali ma da dadiro suke ita da shi, har da juna biyu tsakaninsu. To Hajiya, in bata zauna da shi ba wa za a ba ita ya ga mutuncinta? Cewar Abba. Shiru Hajiya ta yi tana juya abin a ranta. Nutsawa ta yi ta ce, duk da haka Sammani, ƙauye fa aka kai marainiyar Allah, aka baro ta. An ce Bicin ma ba cikin garin Bichi ba ne, ƙauyen garin ne. Matar mutum kabarin sa Hajiya, inda rabo sai kiga ya samu wadatar da zai fito da su birnin. Wannan ba damuwa ba ne Hajiya, cewar Daɗi. Tunda duk ta inda na ɓullo, kana da bakin bani amsa. Gobe zan ji da kaina in gani. Wallahi muddin na gano ta a yanayin da bai yi min ba, tare zan dawo da ita. Da haka ka turo min 'yan sanda biyu su raka ni, cewar Hajiya. Dadi ya magiya yake wa Hajiya kan takura da zuwa, amma fafar ta kafe sai ta je. Shi yasa ya ƙyale ta ta je din. Washe gari kwa da wuri Hajiya suka kama hanya, ita da masu bata tsaro. Mutum biyu sai direba. Tun da safen ta shaidawa Khadija sun taso suna hanya. Aiko Khadija ta cika da murna duk da yau ta tashi bata da lafiya, amma ta ji daɗin zuwan da Hajiyar za ta yi. Sai dai kaddara ta riga fata. Sajiya sun kai kwanar ɗan gora, motar ta yi taho mu ga motar su ta taho magana da tirela, inda ta yanke Hajiya rai yayi halinsa. Ita da ɗan sanda ɗaya. Direba da ɗayan ɗan sandan kuma suka samu raunuka, duka aka yi asibiti da su. Wayar Daɗi aka fara nema, inda aka shaida masa mummunan labarin mutuwar mahaifiyar tashi. Hankali a tashi Daɗi ya sa aka tafi da shi asibitin da aka kai Hajiya. Sanda ya arba da gawar Hajiya ya yi kuka kamar ba gobe. Ashe ajali ne ke kiran Hajiya, shi yasa ta kafe sai ta yi tafiya. Haka aka kwaso su zuwa Kaduna, ran kowa ba daɗi. Tuni Zara ta isa gidan Hajiya, mominta ma ta zo. Mutuwar Hajiya ta dake su. Cikin dare aka iso da gawar Hajiya, inda gida ya kaure da koke-koke. Masu suma na yi. Shi dai Dagi gefe ya koma ya haɗe kanshi da gwiwa, yana kukan mutuwar mahaifiyar shi. Khadija lokacin da ƙanin Daɗi ya kira ta ya shaida mata mutuwar Hajiya a hanyar zuwan ta gidan Khadija. Ta yi kuka, ta yi kuka har sai da muryarta ta daina fitowa. Shi kenan gatanta ta faɗi. Yanzu waye zai cire ta a halin da take ciki? Ta sake rushewa da kuka mai tsuma zuciya tana faɗin, kin yi nasara Zara. Kin yi nasara, na zubar da kayan yaƙi na. Ta faɗi tana ƙara rushewa da kuka. Habibu ne ya shigo ya same ta tana kuka. Dama ya ji sanarwar mutuwar Hajiyar ne a rediyo, shine ya shigo don ya faɗa mata. Ya same ta tana kuka. Gefenta ya zauna a sanye ce, ba kuka ake wanda ya mutu ba, addu'a take buƙata. Da haka ki yi haƙuri ki tashi ki haɗa kayan ki mu kama hanya. Yanzu mu isa kan gari ya waye. Kin ga sai mu samu jana'iza. Ya faɗi a tausashe kamar ba Habibin da ta sani ba. Kasa tashin ta yi, don jikinta a mace yake. Shi ya miƙe ya haɗa mata kayan. Sannan ya kai motar shi ya dawo ya ce ta je ta yi wa matan yayyen shi sallama. Don family house suke, iyayensu sun rasu. Haka ta bi kowacce ta yi mata sallama.
Suka rako ta har mota suna mata ta'aziyyar mutuwar kakar tata. Shiga ta yi, Habibu ya ja suka tafi. Ana ɗaga masa hannu. Tafe suke ba mai magana a cikinsu. Khadija kuka kawai take yi. Gashi dama ba ta da lafiya. Cikin dare suka iso gidan Hajiya, inda suna tsayawa Khadija ta yi ta sheƙa amai kamar za ta mutu. Hankali a tashi aka yi kanta don taimaka mata. Shi ma Habibu ya ji tsoron halin da Khadijan take yi. Dadi Zara ta je ta shaida masa abinka da ɗa da mahaifi, tsoron kar ita ma ta mutu ne yasa ya zo kanta. Ai ganin yadda ta galabaita ne yasa ya kira likitansa, inda ya shaida masa emergency ne. Ba jima ba likitan ya zo, inda ya shiga ba ta taimakon gaggawa. Har aka samu aman ya tsaya. Bayan ya auna ta ne ya musu albishir da cewa tana da ƙaramin ciki ne, kuma ta yi doguwar tafiya shine ya sa haka. Habibu ya ji daɗin samun cikin na Khadija, yayin da Khadija ba za ta iya misalta a wani ɓangare take ba. Daɗi ne ko akasin haka. Nan dai aka yi mata alluran bacci ta samu ta kwanta. Karfe 9 na safe aka yi wa Hajiya jana'iza, inda dubban jama'a suka halarci sallar tata. Aka raka ta gidanta na gaskiya. Khadija ta fi kowa kukan mutuwa, don ta san yanzu dole ta bi mijinta, ta yi wa Zara biyayya in har tana son zaman lafiya tsakaninta da mahaifinta. Kwanan su 10 Dadi ya ce su wuce, zaman ya isa haka. Har ɗaki Khadija ta shiga ta samu Zara, wacce ke zaune da ɗan ƙaramin cikinta da ya fara fitowa. Jiki a sanye Khadija ta zauna kan kujera, muryar tana rawa. "Anti Zara, za mu wuce. Na zo miki sallama ne." Ta faɗi muryar tana rawa. Sosai ta ba Zara tausayi, don kallo ɗaya ta yi mata, ta san ba ta jin daɗin zamanta. Tasowa ta yi ta iso kusa da Khadijan ta zauna ta kamo hannun Khadijan a sanye. Da sauri Khadijan ta ɗago ta dube ta. Kawai sai ta fashe da kuka. Ta faɗa jikin Zaran tana faɗin, "Karki ce komai. Wallahi haƙƙinki da ma Zara. Wallahi haƙƙinki dama Zara, ko biki min haka ba. Dama Allah ba zai bar ni ba, saboda na jima ina cutar da ke Zara. Ki yafe min, ƙaryata ta ƙare." Ta faɗi cikin matsanancin kuka. "Ba komai Khadija. Ni dama mahaifina da ke burin aura, nan ki wulaƙanta min mahaifiyata ne. Yasa na miƙe na yaƙe ki. Dan duk ɗan halak san ba zai bar haka ta faru ba. Amma yanzu ba komai, na yafe miki. Ni ma ki yafe min," cewar Zara. "Na gode, ki taya ni ba Dadi haƙuri. Shi ma ya yafe min dan in samu sauƙi a rayuwata." Cewar Khadija cikin kuka. "Yanzu me ba kya so game da auren ki Khadija? Ki faɗa min, ko da auren ne kike so a kashe zan miki haka." Cewar Zara cike da tausayin Khadija. Murmushi Khadija ta yi ta ce, "Anti Zara, ai aure yanzu ba ni da maraba da shi tunda har ga rabo a tsakani. Ba zan so in haifi ɗan a gidan mahaifina ba. In ma taimako ne bai wuce na kiwa Habib magana ya dawo da ni kusa da ku ba. Dan can ba wanda na sani, kuma nesa ba ta maganin kusa." Cewar Khadija tana yin kuka. "To ba damuwa, ki je ki shigar da Habib falon baƙi. Bari in je gurin Dadi in dawo. Zan zo mu yi magana yanzu insha Allah." Cewar Zara tana dafa kafaɗar Khadija. Tun masu saurare.